To kawu, ka ji abin da ya faru kenan, shi yasa na ce sai na je har gida na gaya maka.
Delu, baki kyautawa kanki ba. Su kuma waɗannan yaran baki kyautata musu ba. Wannan zubar da mutunci ne da zubar da kima kike yi mana, kike zubar mana da mutunci a idanun mutane. Yanzu ke kamata yi tsohuwa kamar ki ya zama baki da wani tattali sai tattalin yaya zaki ki kwanta a cikin kabarin ki lafiya kalau, Delu. Amma yaushe zai zama wannan mummunar ta'ada da kike shirya wa yanzu kamar ke ci da kika shirya musu ita?
Kawu, kar fa ka yadda da maganan wannan makiran munafuka ce fa, so take ta haɗa mu da kai fa.
Sadiya, kan in sake jin bakin ki a nan kin ce wani abu, in kika sake ce wani abu na zan kwakwada miki mari.
Ka kwakwada mata mari malam. To ƙarya ta yi, wannan yarinyar da kake ganin ta ko ba ta da kirki, munafuka ce. Ni ma na kuma faɗa. Yanzu da ya je kika kikkitsa mai magana, yazo nan ya turke mu. Me riba kito a ciki?
Delu, abin da nake so da ki, ba Rabi'a za ki duba ba, ba ni za ki duba ba. Sarkin da ya halicce ki, ya halicci wa'annan yaran, ya ɗora miki tarbiyyarsa a hannunki, shi ya kamata ki duba. Ki sani akwai ran da Allah Ubangiji zai tsaye da ke a gabansa ya tambaye ki yadda kika kula da su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku ababan da wanda aka bawa kiwo ne, kuma kowanne a cikin ku sai an tambaye shi irin yadda ya kula da kiwon da aka bashi.
Malam.
Ban gama ba.
To sai kai ta yi.
Kowanne a cikin ku sai an tambaye shi irin kiwon da aka bashi. Uba sai an tambaye shi irin kiwon da aka bashi na ɗansa. Ɗa sai an tambaye shi irin kiwon da aka bashi na ubansa. Uwa sai an tambaye ta irin kiwon da aka bata na ɗanta. Sai an tambaye ta irin kiwon da aka bata na ƴarta. Sai an tambaye ka irin kiwon da aka baka na maƙocinka. Sai an tambaye ka irin kiwon da aka baka na abokin zamanka. Wallahi tallahi Allah Ubangiji yana mai dakata yana sauraron mu, kuma Allah Ubangiji ba zai ji shayin ya ƙona ki ba idan kika lalata wa'annan yaran da Allah Ubangiji ya baki amanar su.
Malam, Allah gafuru rahimu ne.
To amma kuma ai shadidul iqab ne. Gafurur rahimu ne, sannan kuma shadidul iqab ne.
Kaka, wannan abin nashi ba zai kare ba don haka.
An yi wa'azi.
Munafuka, hankalinki ya kwanta. Ya zo ya same mu, ya same mu sai mana magana yake yi akan haka. Sai zuba yake.
Burin ki
Duk abin da kai ai Allah zai yafe maka, zai gafarta maka.
Ko me?
Sai ki bi shi ku tafi.
Diya ta gari ita kuwa ba ta biye wa gara.
Nan da gidanmu ne.
Saurari abin da ya faɗa ki ɗauki da shi. Duk wata tabara da shakkiyanci da za a gabatar a cikin gidan nan, kar ki da a samu da ke a cikinsa.
Insha Allah.
Duk irin tabarar da za su yi, da irin rashin mutuncin da za su yi, kada ki ɗauki ɗaya daga ciki domin ba hanya ce wacce za a tsira ba.
Allah ya saka da alkhairi kawo. Mun gode.
Mu a same mu da shi.
Mu a same mu da shi sai ki bi shi. Mu tafi uwarsu ta bi shi gida. Mu tafi.
Ai Allah duk laifin da kai Allah in ka roƙe shi yana yafe maka.
Allah shi mai yafiya ne a kowane lokaci, zo mu tafi. Yau ba abincin ka a gidan nan.
Wallahi tallahi yau wallahi ko loma tuwo wallahi ba za mu baki ba.
Kyale ta, zo mu tafi ni yanzu.
Sha sha sha.
Ai can na shigo da kaza baki je kin ci ba, zo mu je ki ci abinci. Ke kuma yau ko cinya zo mu tafi.
Ga uwa da ɗiya mugun
Ina kika kai nan ɗakin koma?
A'a, dan kowa zan yin damar da shi nan shiga nan.
hali shi
Ɗauko, ɗauko.
Damfarar samari suka sa gaba sai kujera.
Kai, duk fa abin da kai mun na sani. Mai da hannunka in gaya maka magana.
Ka dai san na ɗaga ma kafa ko?
Na sani. Na sani. Ai jiyan da muka yi haka na ce ka tafiyarka yau mun haɗu zaka ba zan baka. To ai kaga yanzu an abin nan ko? To bari in baka labari. Allah kai mu gobe. Insha Allah. Kana zuwa da ka zo yi min hakan da kai da hannu kaga aikin cika suna fadowa ina danka maka.
Ban gane suna faɗuwa, daman ba wai ajiye su kai a gida ba ne?
Oh.
Baka ajiye su a gida ba amma ka shiga wannan babban gidan?
Wani gida? Wai da ka gana neman aure?
Eh.
Yaro yaro ne. Ai shiga irin wannan. Kar ka ce sai ka tara zaka shiga sai sun kare. Ka je da niyya kai kallo. Kullum abu zuwa yake.
Ba ruwanka sai na kai gaci. Ban taɓa sa kai ni tun nake ba taɓa kasa ni ba. A taɓa kaza kai in na baka wani labari za ka yi mamaki. Kowa yau ake min na sani sai dai in ƙyale a ta dai a ta tahiya dai. Kawai sai na kai gaci.
Ka ce ga wannan dai gemun naka.
Kai dai ka ƙyale ni kawai. Duk abin da ake na fa sani. Eh, yanzu kaga tashi gobe kawai ka ba da hannu kawai ka in baka.
Ah.
Eh.
Yanzu dai na zo in maka haka.
Kora. Daga ake cika.
Kan na zo in je kuma. To.
Kayan bugun baki. Kayan bugun baki.
To, ni dai na gaya maka ne.
To, to, to.
Haba. Yaro, me yasa da ka zo sai ka zo ka tsaya daga ƙofar gida kana sallama kaga. To daga yau idan ka zo ka shigo gida kawai na baka izini.
To goggo ba komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, amin amin. Kuma ranan sai na ga an aiko min da saƙo.
Na gode. Ba komai wallahi, ai dan kin ga ai goggo dan kin ga sako ai ba komai, ai yi wa kai ne.
Kai na gode. Na gode.
Ai shi alheri yana da daɗi, ba komai wallahi.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da.
Kuma goggo irin wannan da haka ake samun surukai, ai da an mori surukai a rayuwa.
Wallahi ko haka ne kuma wallahi.
Eh.
To wannan dai ba ya bace.
Eh.
Yaji kallace.
Allah sarki.
Wannan yaji kallace.
Allah ya raya.
Kuma umma kwanan ne ya ce zai turo manyansa a zo a yi zancen auren mu da shi.
Amin.
Eh, ƙwarai kuwa.
To Allah Ubangiji Allah ya kai mu lokaci.
Wallahi kuwa.
Ke rainin hankali, ba ni kuɗi na.
Allah.
Kai.
Ba ni, ba ni.
Haba, haba, haba. Ya zaki min haka? Ko kuɗin ki zaki karɓa kya zo ki tsaya mana a kada baki ga da wanda nake tare ba ne? Ba ko ne fa.
Ba baƙo ba ma walƙiya ne, babu abin da ya dame ni. Ki ba ni kuɗi.
Kai, me ya faru?
Ki ba ni kuɗin mutane.
Karka ce komai, ka ƙyale ta.
Muhammadu Rasulullah.
To baiwar Allah shi fa ba abin da ya kai mutunci daɗi, ita fa fitina a kwance take, duk mai ta yadda ita Allah ya tsine masa.
Menene? Kana zaune kamar leburori sun zuba ka.
Na?
Na yi zaman yan bori a kanka.
To, nawa ne
Ke kika san gefe.
Shi ne ai kuma saboda Allah
kuɗin? Goggo, dan Allah ku bar maganan nan.
Nawa ne kuɗin naki?
Dan zati da Ka'aba ku bar maganan nan.
Kamar yaya nawa ne kuɗi? Ke biki san kuɗin nawa ba ne?
Nawa ne kuɗin nata?
6,000 ne kuɗi. Aka yi mata ragin 500. Yanzu shi
5,500 ne, ki daina cewa dubu.
Ina dan Allah ku bar magana.
ne yanzu 5,500 za a bayar.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Ki jiya, ni za ki buɗe wa ido?
Baiwar Allah ga 6,000.
Ba mu canjin mu.
An gaya miki canji yana karɓuwa wuri na yarinya.
Ki ban mata 500 ɗin ba komai sai ki hau mota.
ta bawa.
Faɗi matsalar ki.
Ba ta tafi. Tafi to tunda an baki kuɗin ki.
Zan gaggalle ki da mari.
A
A'a ke kuma ba na ya ishe ki.
Karɓi kuɗin ka.
Kina ji tana min rashin kunya.
Eh to amma ya ishe
a'a bace.
Karɓi me?
ki.
A'a tunda an baki dan Allah ki yi haƙuri ki ban maganan nan.
Cas, na san wannan.
A
Sai ka riƙa wani magana wan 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 wan.
ke man nan nan na yi miki wan wan wan.
Wan wan wan.
A titit tit.
Zan ki tafiya in zauna in muku rashin mutunci da kai da ita.
Ta bawa tunda da an baki kuɗin ki tafi mana.
Ba mu kuɗin mu. Ki tafi mana.
Ƙara magana.
To ba an baki ba.
Nan
Nan nan. Ƙara masa.
Kai kai ka rabu da ita. Kai so ka yi
ni ba komai wallahi.
Ko na dawo.
haƙuri to to kai shiru ka ƙyale.
Ai ni dan gida ne. Tit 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 tit. Tit.
Kai shiru ka rabu da ita. Ta bawa.
Faɗi matsalar ki. No.
A je ki.
To karɓi kuɗin ka tunda ba za ta tafi ba.
Kuɗi? Wallahi wannan dai malakul mautu ya karɓe su a hannuna amma ba dai mutum ba, yarinya.
Goggo, ai ba yadda za a yi a zo a ci mutuncin ku ina ji ina kallo in ƙale.
Na'am. Babu komai ƙyale ta.
To ai ba rayuwa ba ce wannan.
Ba komai ka ƙyale ta kawai.
Kin san shi mutum in ya maka abu baka tanka ma ba sai ya ɗauka tsoro ne.
Shi isan ya ne mata duk sai dai daga ƙarshen nan ne na ce mata ta ba.
Goggo to ga wannan ɗin sai ke abin.
A'a, har da wahala haka?
Ba komai, ba komai, eh ba komai wallahi.
Kai wallahi ai ni daɗi na da kai kenan wallahi.
Ai meye a cikin rayuwa? Ai ba komai. Ba komai wallahi.
In dai ka zo sai ka haɗa ni da kuɗi.
A ba komai wallahi.
To na gode, na gode.
Ai shi meye rayuwa ne. Eh.
To bari in ɗan ɗaga muku ko?
To dan
Eh, a'a, in kiran abin.
To shi kenan.
Eh.
Ɗaki kika shiga?
kina jina?
A'a to a garan ɗaga muku ko?
Kina jina? Kina jina? Bari in baki shawara ta rayuwa.
To shi za ka tafi.
Ku kiyaye abin mutane. Mutumin wannan zamanin yanzu burinsa wani abu ya shiga kankani in ya ga kana da mutunci izabar maka da mutunci.
Haka ne.
Wai mai mutunci ake so a keta a wannan zamanin yanzu.
Gaskiya.